Ko kalmar shahada irin wa'annan baka ji an ce sun cika da shi. Ga mutum wai yana cutar ajali, matan shi take bai bata lakana mishi kalmar shahada ba, tana lakana mishi diwani. Ƙurara ta ba kowa ji. Ta ce na rera, na rera, na rera, na gabi dan mai da na rera, na rera. Na ce to fa ai in ba ya saba an ta.
Da ike dai abubuwa ne na karamu na waliyai. Amma in ka ga shehu, ka san shehu kan tun daga gida ma kan ka riga ka san shehu kan ya tafi. Duk wanda ya kalle shi ya san ya tafi, ba maganan su. Ni ce mun suka yi, suka ce ya suma, suka ce mun ya suma, amma Eh, ai da akan cinya ta haka, kan cinya ta, sai ina ta mishi tofi.
Yana tare da ke?
Na ma kama karanta diwanin ma, saboda na san akwai diwani, idan na karanta zan ga ya abu nan. Sai na ga shehu bai yi motsi ba, na ga bai yi motsi ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na karanta diwanin, na karanta diwanin, na ga bai yi motsi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai yanzu matanka bata cuce ka ba, kana gargaran mutuwa, zo tana raina maka diwani. Abu Ɗalib ba kafiri, zan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa qul la ilaha illallah kalimatan wahida ahajju laka biha inda Allah. Kace la ilaha illallah, kalma ce guda ɗaya wanda zan yi hujja da ita ranar kiyama ka shiga aljanna. Sai ga wasu yan banza suka ce a targabu an millata Abdul Muttalib, yanzu za ka kuma kyamaci hanya Abdul Muttalib kuma? Ya sake kun la ilaha illallah kalimatan wahida ahajju laka biha inda Allah. Suka sake a targabu an millata Abdul Muttalib. Ya sake, suka sake, saboda Allah ya da wa shaitan ya da. Sai ya zaɓi wancan hanya. Yana zaɓa, hankalin annabi ya tashi, saboda idan mutum aka furta kalmar shahada bai ɗauka ba, wallahi duk mai ƙaunarsa hankalinsa ya tashi. Hankalin annabi ya tashi, ya Allah ce innaka la tahdi man
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Na'am.
وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ta ce innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka shirya da wanda kake so. La tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ke shirya da wanda ya so. Wa huwa alam bil muhtadin, shine mafi sanin shirye. In mutum ya zo mutuwa, kalmar shahada ake lakana mishi, ba diwani ba. Ilimin gano wannan da kyau. Duk wata kalma kuma wallahi in ba ita ya furta ba, wallahi ba zai samu matsayin masu kalman ba. Man kana akhiru kalam la ilaha illallah, sai ce da aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ta zama kalmar shahada, ya shiga aljanna, ba zai shiga ko ba haka bane? Ya shiga aljanna. Ba man kana akhiru kalam diwani da aljanna, wallahi ba shi bane ba. Isa idan baka karanci addini ba, baka karanta da addini ba, sai ta kare maka. Kun fahimci wannan take ko?